Idan ruwa ya tsami, Bahaushe ya ce sai akuya mai gemu. Gabar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jinjina wa shugabancin Ganduje a jam'iyyar APC. Manyan kusoshin siyasa irin su tsohon shugaban ƙasa Buhari, Osinbajo da tsohon minista Amaechi da 'yan Rufa'i duk sun ƙauracewa taron koli na jam'iyyar.
Kirkirar wa jam'iyyar PDP da shi shugaban ƙasa irin su Nyesom Wike ya ba su mukami, yake ba su kuɗaɗe a zo a rigima cikin jam'iyyar PDP. Yau gashi nan rigimar ta koma kansa. Ita APC da kanta take nema ta bindige ta tarwatse a Najeriya.
Waɗannan mutane shugabanninmu na APC, tun daga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa ƙasa-ƙasa, ba sa ƙaunar mu.
Ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya wa'azi. Muna gaya waɗannan mutanen, duk wanda ya shirya mun shirya, duk wanda ya ce kule za mu ce masa cas.
Matar na tuba, Bahaushe ya ce ba ta rasa mijin aure. A yayin da tsohon gwamnan Kaduna 'yan Rufa'i ke cewa haɗin kan Peter Obi kurum suke nema domin kai Atiku kujerar shugaban ƙasa. Manyan Arewa sun ce rainin da 'yan Rufa'i ya yi musu a baya ba zai tashi a banza ba.
Wai ana sa a ceci Arewa. Wai yau Nasiru su ne yan Arewa. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Trump ma dan Arewa ne kenan. In dai Nasiru shine su ne yan Arewa, su ne wanda ya fito ce ba wani dattijan Arewa yana zara ido, ni ma dattijo ne, ina da jika, to dole ko ka ce ma Nasiru bai kyauta ba abin da ya ma dattijan Arewa.
Har yanzu ƙura ba ta lafa ba dangane da rikicin cikin gida da ya ɓarke tsakanin Minista Abdullahi Atta da shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas.
Abdullahi Abbas muka yi jiya, shi muke yi yau, kuma shi ne zai kuma jin zaɓe. Ba wata magana, ba wani tada jijiyar wuya zai ba mu tsoro.
Duk waɗanda Allah ya ba mu dafin iko da kan APC zuwa NNPP sun shigo da wani layi wanda sun fita daga tsari, saboda sun ƙi su nuna wa Allah godiyarsu akan mulki da Allah ya ba da dama da ya ba su.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A ƙarshe dai jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta gudanar da taronta na babban kwamitin koli wanda ya haɗa dukkanin kusoshinta da masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Kuma a wajen wannan taro, kamar yadda rahotanni suka bayyana, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kaɗa wa Ganduje ƙuri'ar gamsuwa da salon jagorancin da yake yi wa jam'iyyar, musamman ma irin nasarorin da aka samu a ƙarƙashin shugabancinsa. Wani batu mafi ɗaukar hankali kuwa shine yadda aka ga cewa manyan kusoshin siyasar da ke cikin wannan jam'iyya sun ƙauracewa wannan taro nata na kwamitin koli, wanda a shine ake ganin fuskar kowanne who are you in ji mutanen, amma kuma sai ya kasance jigajigan sun watsa wa taron ƙasa a ido. Daga cikin waɗanda ba su halarci taron ba akwai tsohon shugaban ƙasa Buhari da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da kuma tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Rashin ganin fuskokin waɗannan mutane ya jefa shakku da ayoyin tambaya a zukatan wasu 'yan Najeriya, suna hasashen an zo gabar yin taware ne saboda bambancin ra'ayi kan bukatun cikin gida, ko kuma dai wasunsu kamar yadda ake zargi sun fara yi wa ɓangaren hamayya aiki. Masu irin wannan zargi ana iya cewa zargin su da ƙamshin gaskiya, musamman idan aka yi la'akari da kalaman tsohon gwamnan Kaduna na baya-bayan nan cewar haɗin kan Peter Obi kurum suke nema domin sama wa Atiku Abubakar rinjayen ƙuri'un da za su kai shi kujerar shugaban ƙasa. To amma koma me ke ciki akwai a wajen wasu 'yan hamayyar irin su Mustapha Mai Royal, duk wannan turnuku da ake gani cikin jam'iyyar APC alhaki ne na irin kutun gwilar da jagororinta suka daɗe suna shiryawa jam'iyyar PDP.
Idan ka kalli yanayin taron, a ce jagoran jam'iyyar APC, tsohon shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari, bai halarci wannan taro ba. Jigajigai irin tsohon ministan sufuri bai je wajen wannan taro ba. Idan ka zo ka kalli irin su Amaechi, ba su je wajen wannan taro ba, wanda Amaechin nan kowa ya riga ya san shi ya kashe kuɗinsa ya hidima kaso 75 cikin 100 na kawo jam'iyyar APC kan mulki a shekarar 2015. Yau idan ka ɗau irin su tsohon gwamna El Rufa'i, El Rufa'i ba rigimar da bai yi da kowanne dattijo ba a arewacin Najeriya akan sai Bola Ahmed Tinubu ya zo kan kujerar mulki. Yau El Rufa'i bai je wajen wannan taro ba. Idan ka ɗau manya-manyan jigajigai irin su Ahmed Adamu, duka ba su je ba. To ga su nan wato barkatai suna nan, wato suna ta ƙorafe-ƙorafe wanda suna ganin cewar ba a yi musu daidai ba a cikin wannan jam'iyya, suna nan suna ta abubuwa. Don haka mu a fahimtar mu, mu 'yan jam'iyyar PDP, ƙirƙirar wa jam'iyyar PDP da shi shugaban ƙasa irin su Nyesom Wike ya ba su mukami, yake ba su kuɗaɗe a zo a rigima cikin jam'iyyar PDP. To shi yau gashi nan rigimar ta koma kansa, mugunta fitsarin fako, rigimar ta koma kansa. Yau gashi babu wani ɗan jam'iyyar PDP da ya ba da kuɗi a rigima a APC. Ita APC da kanta take nema ta bindige ta tarwatse a Najeriya. Don haka mu muna son mu gaya wa dukkanin wani mutum a duniya ya aikata alheri. Duk mutumin da ya aikata akasarin alheri, wallahi shi zai dawo masa.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Komawa kan waccar magana ta El Rufa'i cewa lallai akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kifar da gwamnatin Jagaban a 2027. Idan ba a manta ba, lokacin da yake kan ganiyar tallata hajar Tinubu ga mutanen ƙasa, har sa'in sa aka samu tsakaninsa da wasu dattijan Arewa, kuma ya faɗi munanan kalamai ko masu kaushi a kansu cewar ba su ma zama dattijai da za a iya saurara ba, kuma koma me za a yi sai an yi Tinubu a tsarin tikitin musulmi da musulmi. Wannan karatun baya shine silar yin waiwaye daga guda cikin maluman addinin Musulunci a ƙasar nan bayan dambarwa da ta ɓarke tsakanin 'yan Rufa'in da mashawarcin ƙasa ta fuskar tsaro Malam Nuhu Ribadu, wadda muka ji Sheikh Imamu Muhammad Awwal Sharif na cewa gara ma wata wainar amma ba ta wake ba.
Wai Nasiru ne yau zai zo yana maganar wai yana so ya kwato matalaka 'yancinsu. Kana son ka kwato matalaka 'yancinsu, ka rushe gidajen alodo da kai biyan mutane compensation? Kana son ka kwato matalakawa haƙƙinsu, ka zo ka tsawwala kuɗin makaranta, iyayen yara suka kasa kai 'ya'yansu makarantu. Poly ka ƙara kuɗi, College of Education Gidan Waya ka ƙara kuɗi, School of Health Technology na Kaduna da na Pambeguwa da na Makarfi ka ƙara kuɗi, Kaduna State University kasu ka ƙara kuɗi. Ni na san akwai makocina wanda sai da ya shiga wani irin yanayi, kai sai da ma ya rubuta wasu abubuwan shi sannan ya biya ma 'ya'yan shi kuɗin makaranta. Wai ka ce wai kai ne yanzu wai kake son arewa? Kana son arewa abinda su Sardaunan duka suka siya, suka yi ma arewan, suka gina ma arewan ka siyar, ba abinda Nasiru bai tsaga ba. A judiciary na Kaduna tun da ya hawa har ya sauka ba ɗauki mutum ɗaya aiki ba. Wasu sun rasu, wasu sun yi ritaya, amma bai ɗauki kowa ba. Wai yana son arewa? Ya tsaga komai, ya sai da komai, ya ci mutuncin kowa. Wai yanzu kawai saboda kawai mu muna makance, kawai muna kin Bola Tinubu, shikenan sai a ci abu Nasiru. Mu gwamma mu bi Bola Tinubu dan bu Nasiru. Ni dai ba zan bi da Nasiru ba, gaskiyar magana. Bayan da za a yi irin shi wanda da bakin shi ya faɗa ya ce yana da imani da Allah, shi musulmi ne, amma ba shi da tausayi. Ka kori ma'aikata aiki 29,000 fa ya kora rana ɗaya, ko an manta? BIO gaba ɗaya tattara ya kora a rana ɗaya fa. Ka cinye musu endwell, kai kaza, kai kaza. Duk a haka ne za a ce wai yanzu ya dawo ya zama mutumin kirki? A'a, wannan ai maganan banza ne ma kawai. Wallahi ya kamata ku sake tunani. Abinda tsohon gwamnan mu na jihar Kaduna, Kanar Abubakar Dangiwa Umar, ya a Mai Gana project, Nasiru ya tsaga ya siyar, har dam dam din an siyar, duk daraktocin da komai na project an siyar. Shine za ku zo ku rake toshe ku ce wai ana son a ceci arewa. Wai yau Nasiru su ne yan arewa? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Trump ma dan arewa ne kenan. In dai Nasiru shine su ne yan arewa, su ne wanda ya fito ce ba wani dattijan arewa yana zara ido, ni ma dattijo ne, ina da jika, kaza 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 kaza. To dole ko ka ce ma Nasiru shi ma bai kyauta ba abin da ya ma dattijan arewa. Wai yanzu ne kuma ya iya rabu wannan yabi wannan. Kuma wallahi lazim, maganar gaskiya, lokacin da aka yi takara na Bola Tinubu, kuɗi fa ya basu, da Nasiru da Ganduje da duka gwamnonin nan, Bola Tinubu kuɗi ya basu, aiki suka yi mishi ya biya su, ya biya wasu na kadan, Wasu ya biya na kadan din kuma ya biya ajalan ma. Shine gaskiyar magana. Duk wannan abin da yake dan bai samu minista bane. So da aka dukan ku muna nan mun sa ido. Duk wanda ya zalunci al'umma, wannan somin taɓi ne, har wanda suke cikin gwamnatin. Duk wanda ya zalunci al'umma, wallahi zai ga yanda abubuwa za su kasance mushi.
Alshek Imam Muhammad Awal Sharif kenan, guda cikin malaman addinin Musulunci a yankin arewacin Najeriya. Duka dai domin fafutukar kaiwa gacin a sha'ani na buƙata. Idan ba a manta ba, a kwanakin nan rikicin cikin gida ya barke tsakanin ƙaramin ministan gidaje na gwamnatin tarayya Honorable Yusuf Abdullahi Ata kenan da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Abdullahi Abbas, wadda wannan ta sa aka fara samun hasashen barazana da za ta iya raba kan mabiya, musamman idan masu tsawatarwa ba su shiga tsakani ba. Ko da dai Bahaushe na cewa inda bakin ya karkata nan ne yawu yake zuba. Ra'ayoyin wasu daga cikin magoya baya na haska cewa da haihuwar yuyuyu gwara ɗaɗaya kwakwara. Ga dai Abdullahi Mai Kana Zara.
To a da mu ba ma kallon sa a matsayin dan jam'iyyar APC, kallon sa muke a mutumin da iwa jam'iyya antifati. Kuma laifin Abdullahi Abbas kawai a gurinsa shine Abdullahi Abbas lokacin takara ya zo ya tsaya an yi abu na gaskiya wanda Gora ya samu takara. Kuma ta ya za ka aje Gora ƙofar a fage ka ɗauki Ata, mutumin da baya taimako? Kuma wa ita ba taimako a siyasar fage? Ka je ka bincika za a gaya maka. Amma ya taimaki sirikinsa da ƙannansa da wanda ya kamata. Amma muna nan, Abdullahi Abbas muka yi jiya, shi muke yi yau, kuma shine zai kuma jin zaɓe. Ba wata magana, ba wani tada jijiyar wuya da zai ba mu tsoro. Kuma mun bar da ma kaddara, ta ya za a yi a ce Ata shine ministan mai wakiltar jihar Kano, wanda ni a ido na a fage Ata ya zo sauke gilasu ma'i ike mimmiƙo wuya ina ɗaga hannu, amma ba a samu mutum ɗaya wanda izo itare shi ba ike ba barka da zuwa. To kaga sai ya je ya gyara siyasarsa, san cewa siyasa ba haka ake yin ta ba. Kuma hatta shi Barau da ike ta kankajere na neman gwamna a jihar Kano, idan zuwa da i aka yi kulle-kulle wanda bisa zargi da muke, shi Sanata Barau shi ya kulle-kullen da aka yi aka cire Ti Gwarzo i kawo Ata don wata biyan bukatarsa. To a wannan gaban muke gaya masa cewa gwamnan Kano muna nan, ba gudu ba ja da baya. Takara da shi da ita a Kano ta gwamna sai dai ga ana yi, kuma babu gudu babu ja da baya. Abdullahi Abbas muke jiya, shi muke yau, ba kuma wanda ya isa ya buɗe mana ido ko ya ba mu tsoro a cikin wannan tsarin.
Comrade Abdullahi Mai Kano Zara kenan, shugaban ƙungiyar Nasarawa Ina Mafita. To amma yana wannan lafazi ne a gabar da dattijai a siyasar Kano irin su Kabiru shugaba Ƙofar Na Isa ke cewa lokaci yayi da za a saka Kano a gaba a ajiye bambance-bambance, domin dai bambancin shine ke mayar da hannun agogo baya.
Manyan garin nan namu, sarakuna da malamai da dukkan 'yan siyasa, ya kamata a dawo da a dubi Kano, a dubi Allah, a dubi Kano, a dubi matsayin da Allah ya ba Kano. Allah ya ɗaukaka mu addini, Allah ya ɗaukaka mu a siyasa, Allah ya ɗaukaka mu a kasuwanci, Allah ya ɗaukaka mu a mulki, Allah ya ɗaukaka mu wajen zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka mu a wajen karɓar baƙi, Allah ya ɗaukaka mu kan ɗaukan darajar mutane. Ya kamata kada siyasa ta zo ta zama abin da za a riƙa amfani da ita ana zubar mu da wannan mutunci. Domin ka lura zaka cewa duk wanda Allah ya ba mu dafin iko da kan APC zuwa NNPP sun shigo da wani layi wanda sun fita daga tsari saboda sun ƙi su nuna wa Allah godiyarsu akan mulki da Allah ya ba da dama da ya ba su. Idan har mutum abin da Allah ya bashi na mulki da dama da Allah ya bashi zai shiga wani shigifar ya ɗauki kuma wani dama ya riƙa amfani da ita na kama karya, to wannan ba godiya ce da Allah ba. Sani fa in mu ne yau ba mu ne gobe ba, kullun tarihi maimaita kansa yake.
Amma baba, ba ana ta tauna tsakuwa bane dan aya ta ji tsoro irin kalaman da ake na siyasa?
Ai ba wannan kalaman zuwa ba. Yanzu misali, Allah ba APC gwamnatin tarayya, ya ba ta gwamnati, ya ba ta yan majalisu da sanatoci, ita take da rinjaye da komai. Amma yanzu an zo giwaye suna ta fanfaɗan maganganu. Yanzu me za su koya na baya? Idan har ɗaya yana ganin cewa yana faɗa abu ne dan a gyara, to sai a zauna a rufe ƙofa a gyara. Idan kuma ana ganin a'a ko wani abu, kada a fito da shi ya zama abin cece kuce. A sani fa ba NNPP ce ta kawo abu ba, ba kuma Kwankwasiya ta kawo abu ba. A'a, wannan zalunci da aka yi wa Abba ya ci zaɓe aka ƙwace lokacin PDP, shi yasa duk al'ummar Kano, maza da mata, yara da manya, kowa suka dukufa. Da Allah ya kawo NNPP aka shiga aka sake cin zaɓen, aka dukufa da addu'a gabar da yamma, kudu, arewa, sai da Kano ta tsaya cak.
Alhaji Kabiru shugaba Ƙofar Na Isa kenan, guda cikin dattijan siyasa a Kano.
Kuma domin samun tsarki game da siyasar da ake gwadawa ne, a baya-bayan nan muka ji wata sabuwar ƙungiya da aka assasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamisu Ɗan Wawu Fagge, kamar yadda Kabiru BBC da Lake shaidawa duniya.
An fitar da shugabanci na manya-manyan 'yan siyasa fitattu masu mutunci, wanda suka san mutuncin kansu, masu tarihi na gari, wanda ba su taɓa yin abin da za su zubo da kansu mutunci ko iyalinsu ba, wanda suke siyasa ba don su ci mutuncin mutane ba. Wannan ƙungiya ta samu shugabanci Alhaji Hamisu Dan Wawo Fage daga jam'iyyar PDP, akwai Alhaji Gidado Ahmad Satitima daga jam'iyyar APC a matsayin mataimaki, akwai Alhaji Ibrahim Global Gwammaja daga jam'iyyar APC a matsayin sakatare, akwai Alhaji Ado Yalo Mai TV daga jam'iyyar APC a matsayin assistant sakatare, akwai Alhaji Shehu Isa Direba daga jam'iyyar APC a matsayin treasurer, akwai Comrade Siraja Umar Wudil daga jam'iyyar APC a matsayin financial secretary, akwai Comrade Bashir Shata Kabo daga jam'iyyar APC a matsayin mataimakin financial secretary, akwai Honorable Ismaila Murtala Zawa'i daga jam'iyyar NNPP organizing secretary, akwai Malam Ali Gyara Hausa daga jam'iyyar NNPP a matsayin assistant organizing secretary, akwai Barista Abba Hikima Fagge a matsayin legal advisor daga karamar hukumar Fagge. Sai ni mai magana Alhaji Kabiru BBC Dala da karamar hukumar Dala, dan jam'iyyar PDP a matsayin PRO. Akwai Alhaji Karamu Jahun daga jihar Jigawa, dan jam'iyyar APC a matsayin mataimakin PRO. Akwai Honorable Nura Bakon Kwashe daga jam'iyyar NNPP a matsayin youth leader. Akwai Hajiya Karimatu Musa Ƙofar Nasarawa APC a matsayin woman leader. Akwai Hajiya Zainab Gwale daga jam'iyyar PDP a matsayin assistant woman leader. Akwai Alajiji Nagoda daga jam'iyyar NNPP a matsayin welfare officer. Sai Hajiya Fatima Abdullahi Metron daga jam'iyyar PDP a matsayin assistant welfare. Wannan shugabanci shine shugabancin da ya samu, kuma duk wanda suke magana cewa an kafa wannan tsari ne domin a hana adawa a jihar Kano da kuma daƙile 'yan adawa, to su canja tunani kuma su sani wannan abin da suke faɗa, su ji tsoron Allah, ba shi ba ne. Magana ce ta ci gaban jihar Kano da haɗa kan masu magana a kafafen yaɗa labarai.
Alhaji Kabiru BBC Dala. Sai dai fa duk wannan yunkuri, wasu daga cikin 'yan midiya sun ce lokaci yayi da za su kwance wa bakinsu takunkumi domin faɗar gaskiya kan yadda jagororinsu ke musu riƙon sakainar kashi. Salisu ɗan Bacirawa Kawaji ya ce sun gano rijiya tana bayar da ruwa, amma guga ne ke hanawa.
Waɗannan mutane shugabanninmu na APC, tun daga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa ƙasa-ƙasa, ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar mu'amala da mu, ba sa son su taimake mu, ba sa son a taimake mu. Don me yasa ba za mu shiru takalman mu, mu zaɓi mu ɗaiɗaikun mu, manyan mu daga ciki wanda suke ƙaunar mu, mu ci gaba da mu'amala da su, tunda ba za su kai mu inda za mu amfana ba?
Sojojin baka kun fara bore ga jam'iyyar APC.
Ai muna tare da APC, muna tare da shugabannin APC, amma za mu fito mu faɗi kalar kallon da suke mana. Yau a jihar Kano, ka kalli irin bindigar da Barau Jibrin Male yake, ya kamata a ce an ɗauko ɗan rediyo an kai shi gaban Barau Jibrin ya taimake shi. Ka kalli irin bindigar da Ababuci yake, ya kamata a ce an ɗauko ɗan rediyo an kai shi gaban Ababuci ya taimake mu. Yau magana da ake, an sa mana rana ya fi so 50, an kasa kai mu gaban Barau, an kasa kai mu gaban Ababuci, an kasa kai mu gaban mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin me ya sa amfanar da mu? Yau in an kai mu wajen wayannan mutanen za mu amfana? Ba a san mu amfanan nesa aka ki kai mu.
Amma ina gizo yake sakan, suwa kuke zargi a jam'iyyar APC?
Mu fa a wannan gabar da muke ciki, da ana ƙaunar mu amfana, girman mu da irin gudunmuwar da muke ba wannan jam'iyyar, da tuni in gaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, ina tabbatar maka da cewa da yanzu an kai mu. Yau a wannan tsarin da muke ciki na jam'iyyar APC, su sun amfana ne, sun gaza amfanar da mu. Da haka mu a yanzu kalan da muke taɓawalu ake yi a kan mu a matsayin mu na wahalin harkar nan. Allah, duk mutumin da baya ƙaunar mu amfana, Allah duk inda ya amfana harkar nan, Allah ka sani shi ma inda yake amfana, Allah ka lalata wannan wajen.
Salisu ɗan Bacirawa Kawaji kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga batun wannan rabon kaɓakin arziki da Sanata Barau Jibrin ya yi domin jin masu yabo da masu suka. Amma kafin nan bari mu ɗauki kalaman Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, wanda ya leƙo yana kira ga gwamna kan batun yin taka tsantsan a wajen danka amanar ciyarwar azumin watan Ramadana.
Banda zalunci a irin tausayi na mai girma gwamna da ya fito zai ji kan al'ummar jihar Kano, a ce mutum ya fito isha rana, ya fito ya azumi, amma ku je ku dinga soya wa mutane fanke da manja, ku zo ku dinga dama ruwa da manja kuna dafa wa mutane dafa duka, ba kwa zuba musu kayan miya, ku je ku dinga dafa wa mutane kunu yadda ka san aman maiya. To mai girma gwamna, lokaci yayi da ya kamata ka canja mutanen da ka ɗauki amanar ciyarwa ka basu.
To ai ya ce shi kowa aka ba amanar ci yake, da babba da ƙarami.
Ina kira da mai girma Hajiya Maryam Abubakar Sharif jan kunne, jama'ar jihar Kano sun gamsu da salon yadda kike da riƙon amana. Jama'ar jihar Kano sun gamsu da cewar ba za a taɓa fitowa a haɗa baki da ke a fito a ci amanar mai girma gwamna ba. Ki fito ki tuna mai girma gwamna irin cin amanar da aka fito aka yi masa a watan azumin Ramadana da ya wuce.
To wai kun san su waɗancan da aka ba amana suka
Ko ma su wane ne aka ɗauka aka ba su, alƙalma sun nuna cewar ba su da riƙon amana.
Cewa aka yi yanzu za a ƙara ɗauka ana ƙara ba su.
To mutanen da suka fito suka saya mai girma gwamna ya fito ya hawaye, mai girma gwamna ya ga abincin da ko dabba aka bata ba za ta ci ba. A ce ɗan adam
Yadda nake maka ji kai an ce gwamnan zai ƙara ba su ne.
Ai shine nake gaya maka, idan ma mutanen nan sun je sun yi bita da kulla akan a ɗauka a basu, mai girma gwamna ka buɗe idanuwanka. Azumin da ya wuce mutanen da ka bawa ciyarwa ba masu amana bane, ba su fito sun siya maka mutunci a gurin jama'ar jihar Kano ba. Mai girma gwamna, da bakin ka kai Allah wadai da fanke a cikin leda. Hajiya Maryam Abubakar Sharif jan kunne, ki tabbatar da cewar kin tuna mai girma gwamna irin zaluntarsa da aka fito aka yi. Mu mun yadda ma a ɗauki wannan amana a baki domin ke kadai al'ummar jihar Kano suka yarda da ke.
Injiniya Hussein Aliyu Kabuga kenan, ɗan Kwankwasiya a Kano. Yanzu kuwa za mu sake komawa kan batun rabon babura da motoci da Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi, wanda Musubahu Atanda ke cewa sanatan dai ya riga ya zama gagara badau.
Yau abin da ya faru a jihar Kano mun ji daɗi, ƙarƙashin jagorancin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya aka tara dukkanin shugabannin da suke mazaɓin jihar Kano gabaki ɗaya, aka raba mashin sama da 1,130 da wajen bakwai, aka raba motoci kusan guda 100. Wannan shine abin da kullum muke gaya mutane, duk lokacin da Allah ya ɗauki wata dama ya baka, ƙoƙari za ka yi kai amfani da ita, ka ƙyale dukkanin wani abu mara kyau, kai abin da yake na daidai, na jin kan jama'a, na tausayawa jama'a. Wannan shine tsari na Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan shine akan abin da ya ginu, shine akan abin da yake taimakon al'umma, akan abin da Allah ya tsaye da shi kenan. Yasa Allah ya tsare shi, ya kare masa mutunci da dukkanin sharrin makirai da kulle-kullen su. Wannan abin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake, muna gaya muku, ba zai tafi a ƙasa banza ba da yardar Allah da izinin Allah. Mutane sun yi addu'ar Allah ya riƙa masa, kuma Allah ya maida koko masaki. Don haka muke gaya mutane, mu in banda al'ada ta siyasa babu yadda za mu zo. Yayi shekaran jiya, yayi jiya, gashi yau ma ɗin nan kuma an zo ana, kuma gobe ma so ake ayi da izinin Allah da girman Allah. Don haka muke kiran mutane su koyi da Sanata Barau Jibrin Maliya, sanatan da babu irin sa a tarayyar Najeriya. Allah mun gode ma. Kuma abin jin daɗin, Sanata Barau Jibrin Maliya ce kowa ya haƙuri, dukkanin wanda Allah ya da rabansa zai samu. Mu kanmu dakaru yan rediyo ya ce Allah da dab da bahau mu tuka irin wannan abu da ake, insha Allah yana nan tsari a kanmu. Ko mune wa Allah godiya, ko muna gode wa dukkanin wani maluki da yake da sa hannu wajen ayyukan Barau na alkhairi da ake wa mutane. Don haka ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya wa'azi. Muna gaya waɗannan mutanen, duk wanda ya shirya mun shirya, duk wanda ya ce kule za mu ce masa cas.
Matashi Musubahu Atanda kenan, ɗan jam'iyyar APC a gidan Maliya. Sai dai kuma Adamu ɗan Juma Isa bakin wafa ya shigo yana faɗin cewa sanatan fa yayi tuya ya manta da albasa, domin akwai tsohon alkawari da ya gagara cikawa.
Alkawarin da ya ɗauka na zai ba ma'aikata na shiyarsa babura. To wannan alkawari har yanzu Allah bai sa ya cika ba, sai na ga dacewan in shigo wannan fili in yi wa Deputy Senate President tuni. Ma'aikatan nan su ne na farko, akwai ma'aikatan gidan gyaran hali wanda aka fi sanin su da ma'aikatan ganduroba, sannan akwai ma'aikata na shige da fice wanda aka fi sanin su da immigration, sannan akwai 'yan sanda, sannan akwai civil defense, sannan akwai 'yan vigilant. An musu alkawarin babura, har yanzu Allah bai sa wannan alkawari ya cika ba. Shi yasa muke wa Deputy Senate President tuni game da wannan alkawari da dan jarida. Ni ba sai ina ɗaya daga cikin ma'aikatan ba, mu bibiya muke ya za a yi a taimaka al'umma, yaya manya idan sun yi alkawari sun manta mu shigo mu tuna musu, ya za a yi 'yan jam'iyya na ƙasa su amfana, ya za a yi 'yan rediyo su amfana. Saboda haka kullum ma muke kira ga mai girma shugaban ƙasa da a dubi yanayin da al'ummar tarayyar Najeriya suke ciki game da tafiyan biri a yashi da suke yi, game da yadda kayayyakin masarufi ya tsefe, duk da yanzu ma ana maganan kayayyakin masarufi ya ɗanyo ƙasa. To ƙasan da yayo da saura, muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, tun da kai mai jin kiraye-kiraye ne, a kira 'yan kasuwanninmu na tarayyar Najeriya a zauna da su, ya za a yi al'ummar da suka zaɓe mu su ji daɗin tafiyar da gwamnatinmu.
Wannan shine muke kira ga mai girma shugaban ƙasa da ya duba, domin duk masu mulki sai ka musu uzuri. Wannan uzurin ya sa muka na fito nake kira ga Deputy Senate President game da alkawarin da ya wa waɗannan ma'aikata na shiyarsa.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. A wajen shugaban matasa na jam'iyyar APC a Kano ta Kudu kuwa, wato Sagiru Soja Rano, wannan rabon da Sanata Barau Jibrin ma yayi ba shi da wani amfani domin babu suna ko hoton shugaban ƙasa a jiki.
Babura sama da 1000, motoci sama da 60, ina aka sa sunan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma ina hoton Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Saboda kawai rashin hoto shi kenan sai ku girmama aikin?
Babba ɗan Yana nan zai empowerment. Wannan empowerment ɗin in ka duba akwai hoton Abubuci, akwai hoton Faleke, akwai hoton sa, akwai hoton Ganduje, akwai hoton Kashi Shatima, akwai hoton president. Haka ake so empowerment in za ka yi ka tallata
Shi na Sanata Barau babu hoton.
Ina to ina nuna min.
Kuma wannan kawai sai isa a rushe masa nagarta.
Ya za a rushe mai nagarta?
Gashi ka ce ba shi da amfani ba hoton shugaban ƙasa.
To misali yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu duk irin ƙoƙarin da yake Barau a Abuja da wasu abubuwan, ai ya kamata a samu hotunansa, a samu sunan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Karfa a ce dan soja wata bai shiga lissafin waɗanda aka
Ba magana ba mu samu bane, ai mu tsarin mu tsari ɗaya ne. Muna son mutumin da in mun ba shi shawara zai ɗauka. Muna son mutumin da in muna mu'amala da shi za a daɗe ana yi, ba lokacin da zai yi buƙatarsa ita ce kake mutum ba.
Waye to iya lokacin buƙatar ta?
Ai kowa ya san wannan a jihar Kano. Ko 'yan siyasa ne garanti wanda muke tare da al'umma, al'umma suke tare da mu. Duk abin da kaga mun kawo wallahi na al'umma ne, ba ra'ayin kanmu bane. A wata gaba ma nake gaya mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Muna kira har yanzu bata gushe ba, wallahi muna sha'awar ka a jam'iyyar mu ta APC. Amma in dai Abba bai shigo jam'iyyar APC ba, isa a ransa ma za su yi handin oba da injiniya Abba Abubakar Kabir Bichi.
Honorable Sagiru Soja Rano kenan, shugaban matasa na jam'iyyar APC a kudancin jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.